Kallon shi kwat ga nan kwat bele shi ma ga ɗan tela nan zamne wanga kawo ɗan tela gashi nan an koma an tarne. Haka nan ne yan gaba ta giya a koma baya. Ga Bello Ila nan, Bello Ila, an gafarta maka duk zunubanka, an gafarta ma, gaskiya na. Ga kuma sarki nan Nura Hassan, dukkansu sun kawo gudunmuwa. A wannan da kuka gani ya bushe ya yi kamas shine Kwanalal Abdulrahman, wanda yake a cikin Nijar maso bala da aka yi. Murtala Abdu wanda ya zo na uku, inda ya samu 500 000, jika 500, inda na Doso Abani Isuhu shi. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Barkanmu da wannan sahiya ta yau ta Litinin, inda muka waye sahiyar Litinin lahiya, tare da tabbacin cewa ranar jiya, ranar 12 ga wannan wata na bakwai na Nasara, aka kawo ƙarshen kwamɓalar kokowa wadda aka yi ta kuma na ministir a nan birnin Tawa. Babu shakka rana 27 ga wannan wata, ranar Lahadi, ranar jiya, aka kawo ƙarshen gwagwarmaya na wannan kokowa da aka yi a nan birnin Tawa. Babu shakka kokowa ta yi abin mamaki, wanda aka haɗa mazaizai guda 16, inda aka kawo ƙarshen wannan kokowa, inda Agadas ita ce ta samu matsayi na uku a nan wannan kwamɓala da aka yi. Murtala Abdu wanda ya zo na uku, inda ya samu 500 000, jika 500, inda na Doso Abani Isuhu shi kuma ya samu matsayi na huɗu, inda ya samu 300 000. Sa'an nan mu koma birnin Maraɗi. Maraɗi.
Assalamu alaikum. Kafin mu ci gaba, ina ɗauke da gajeren sanarwa. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana na Buga Nijar TV. Masu cewa suna so su dinga ba mu tallace-tallace nasu muna saka musu cikin shirye-shiryen mu da muke gabatarwa. To suna rasa yadda za su yi su same mu. Ana iya tuntuɓar mu ta sashen comment section ɓangaren TikTok ko Facebook ko kuma YouTube. Duk da akwai lambobin mu a description na rubutun da muke da shi ɓangaren YouTube kenan. Ko kuma wanda suke da number Mano Mai Dala'ilu suna iya tuntuɓar sa direct ta WhatsApp domin su gaya mana me za a saka musu a cikin shirye-shiryen mu, kuma mu gaya musu dokokin da muke amfani da su ɓangaren ɗora wa mutane tallace-tallace a cikin shirye-shiryenmu, saboda ba kowace tallace muke ɗauka ba, sai mun tantance kafin mu yi ma mutum talla.
Mati Sula Guga shi kuma inda ya samu 750 000, jika 750, wanda ya samu a ranar jiya. Sai mu koma mai masaukin baƙi birnin Tawa, inda Bello Ila ya ɗebe ma 'yan Tawa takaicin wannan kokowa da aka yi ta ranar jiya. Babu shakka inda 'yan Tawa dukkan zunubi na Ila an gafarta mishi saboda jan ƙoƙarin da ya yi a cikin wannan haɗuwa da an kai ta ranar jiya, inda mota wannan kuraru jikin nan mai pulis nan take tsaye tana jiran 'yan tansiyo. Allah ya sa ta ita kaɗai, bata samu kowa ba saboda horere wanda 'yan Tawa suka tashi da shi a cikin wannan kokowa da aka yi, inda ya samu prix 'yan miliyan wanda ya samu ranar jiya. Sai mu ce Ubangiji Allah shi kai kowa gida ne lahiya, kuma an yi kokowa lahiya, aka ƙare ta lahiya, babu wani kacce nice. To haka nan na ake nuhin wasa a cikin ƙasarmu a nan cikin Nijar. Babu shakka abinda gwamnati ke nuhin wasa ko yaushe ya aka yi ta aka tashi lahiya shine hukuma ke so, ba a tashi ana ɓacin rai ba. To Allah ya sa ƙasarmu ta zamna lahiya, kuma Allah ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Assalamu alaikum, daga na kuma Mai Dala'ilu nake tura muku wannan labari a wannan sahiya ta yau. Wannan kwamɓalar kokowa da aka haɗa a nan cikin birnin Tawa, kuna kallon SJ na Ilela, gashi nan Alhaji Tanimun da shi da tsohon maire na garin Bada Gishiri, babu shakka Yakuba Ahmadu, gashi nan kuna tsinka ya wuce.
Babu shakka wannan kokowa da aka haɗa birnin Tawa ta ɗauki manyan ma'aikata a cikin wannan jiha tamu. Babu shakka Monsieur le maire, gashi nan tsohon maire, da shi da SG Alhaji Tanimu na Keta, gashi nan shina hira da Sarkin Adar. Babu shakka Sarkin Adar ya halarta, ga kuma sarki na Tawa gari gashi nan zamne, duka tare da su sun halarto a cikin wannan kokowa da aka yi a nan birnin Tawa. Babu shakka Alhaji Tanimu gashi nan, dogo mai dogon zamani, zamani abokin tahiya, a daɗe ana yi sai gaskiya. Alhaji Tanimu gashi nan. To kuna kallon tawaga ta Sidi Muhammad, minister na wasanni, gashi nan ɗan horon mace ko ijiya guda gara ta baka, gashi nan da gwamnan jiha da Président Ufana Musa, gashi nan ana gaida da jama'a. Gashi nan kuna kallo ɗan horon mace ko ijiya guda gara ta baka, ga sunan da suna député député na wannan lokaci da muke ciki. Babu shakka wannan kokowa ta samu halartar manya-manya mutane. Ga ministan nan na gaisa da Sarkin Adar, Probe gwamnan jiha shi ma ga hina yana gaisa da Ufana Musa, ga sunan suna gaisuwa da sarki na Adar da kuma sarki na garin Tawa gari. Babu shakka wannan tawaga da kuke gani yanzu nan za a saukar da, za a hau da tutar ƙasa a cikin wannan zakkuwa da aka yi. Wannan da kuka gani ya bushe ya yi kamas shine Colonel Abdulrahman, wanda yake a cikin Nijar masoyin kokowa na matuƙa. Duk inda ake kokowa wannan bawa Allah babu wanda ke gaban shi a cikin son kokowa a cikin Nijar. Duk sanda aka ce maka sun sabka da garin da aka kai su, to babu shakka 'yan kokowan nan sun samu karbuwa. Da shi da Colonel Abdu Hamidu, waɗannan da ka gansu, to duk garin da sun ka zo suna mai da gari nasu. Haka ne, ga Sarkin Adar nan shi ma tsaye tare da dogarai nai a cikin wannan kokowa, kwamɓalar kokowa da aka yi a nan cikin birnin Tawa. Babu shakka ana saukar da tutar ƙasa sai kowa ya tsaya shi kyau. To muna nan ga monsieur le maire nan, tsohon maire na Bada Gishiri, da shi da Alhaji Tanimun dogo mai dogon zamani, ga sunan zamna su ma su halarto a cikin wannan kokowa ta birnin Tawa. Babu shakka kuna ganin ɗimbin jama'a waɗanda sun ka halarta da ade-ade na jihar Tawa waɗanda suka game, ga su nan dukkan su da kuke tsinka ade-ade ne na jihar Tawa. Ga dukkan jama'a na waɗanda sun ka halarta, ga Colonel Abdulrahman nan zamne tare da abokin zaman shi, suna nan su ma sun halarto a cikin wannan kokowa, kwamɓalar kokowa a nan birnin Tawa. Kuna kallon jama'a ga sunan, Alhaji Abdu Président na Dosso gashi nan da kuke tsinka, ga kuma Max nan shine vice-président na FENILUT, ga Alhaji Tasi'u nan président na Maradi, wannan da kuke tsinka Laminu na Tilaberi. Su ne duka waɗanga jama'u da kuke tsinka, duka masoya kokowa na a cikin ƙasar mu Nijar. Wannan garan furakin mu na birnin Yamai gashi nan da kuke tsinka, dukkan wanda kuka gani nan, wanga kuma na Difa ne. To wannan duka jama'u da kuke tsinka waɗanda sun ka kawo gudunmuwarsu na a nan cikin birnin Tawa. Babu shakka kuna tsinka Shaibo Mati gashi nan, wanga Manzo Hamidin na baƙin ga da kuka tsinka, wanga mai naɗi kuma Alhaji Kadaɗe, wanga kuma Shaibo Mati, ga sunan su ma sun kawo tasu gudunmuwa a cikin wannan kokowa a nan birnin Tawa. Wanga Abdulmalik na Illela, wannan SG na ɗan hakimi Iyo gashi nan zamne shi ma, ga kuma garan furakin shi nan Alhaji Lawali gashi nan, ɗan baba kuma shugaban gurum na Hamidu Mai Dare, ga président nan na Illela Aleli gashi nan. A daɗe ana yi sai gaskiya, yau da gobe sai Allah, haka ne. To gashi nan Umma Mai Kandidi shi ma gashi nan zamne, ga dukkan sauran 'yan uwa waɗanda suka kawo tasu gudunmuwa a cikin wannan tahiya, sai mu ce Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri. Haka ne duniya.
Shine Sani Mummune, wanda bai san Sani Mummune ba da SK gashi nan na Buza, ga su nan zamne dabra Sani Mummune. Haka ne, rayuwar duniya kenan, wata rana sai labari. Mun koma inda Allah an ga jama'a na Arlit, ga nan shi ma ya ka tashi gudunmuwa. Ga shi nan Musa Gali, ga sunan Musa, ga shi nan da shi da Président duka ga ana ta kawo gudunmuwa a cikin wannan kokowa. Ga shi nan inda dogo mai dogon zamani shi na ba da amsa abubuwan da duk aka yi. To wannan ɗimbin jama'a da kuke gani, wannan hili na Tawa inda anka sabunta shi, wanda ya ɗauki ɗimbin jama'a, dukkan jama'ar da sunka halarta a cikin wannan gari, babu shakka hilin Tawa a cikin wannan lokaci da muke ciki na hukumomi na soji, babu shakka sun sa Tawa cikin tarihi. Wannan ɗimbin jama'a da kuke tsinka, hili ne wanda anka sabanta ma Tawa. Kuna kallon jama'a waɗanda sunka halarta a cikin wannan kokowa da aka yi, dukkan baƙin da aka yi a cikin wannan hili aka sabkashe su, saboda an yi ma Tawa hili na zamani abokin tahiya. Babu shakka wannan hukumomi sun taimaka ma Tawa ta shiga tarihi. Kuna kallon ɗimbin jama'a waɗanda sunka halarto, maza da mata, yara da manya, waɗanda sunka halarto a cikin wannan kokowa da aka yi. Ga coach nan na 'yan jihar Tawa, kuna kallon shi. Coach ga nan, coach Bele shi ma ga ɗan tela nan zamne, wanga kawo ɗan tela gashi nan an koma entraîner. Haka nan ne, 'yan gaba ta ƙiya a koma baya. Ga Bello Ila nan, Bello Ila an gafarta maka duk zunubanka, an gafarta ma, gaskiya na. Ga kuma sarki nan Nura Hassan, dukkansu sun kawo gudunmuwa a cikin wannan tahiya. Kuna kallon ɗimbin jama'a masu ɗimbin yawa wanda sunka halarta a cikin wannan kokowa. Kuna kallon babban kataɓaran hilin nan na Tawa, babu shakka dukkan jama'ar da aka hili ya kwashe su. Ga Alasan nan shi ma, Alasan Tayar shi ma yana ba da labari a cikin abin da ya sani. Haka ne rayuwar duniya take, wata rana sai labari. Allahu akbar. To, a cikin wannan kyaututtuka da kuke gani, Niger Telecom ne ta ba 'yan kokowa wannan kyauta. Ga su nan kuna kallo a cikin wannan kokowa da aka yi ta gargajiya a cikin ƙasarmu Nijar, a nan birnin Tawa. Babu shakka wannan da kuke tsinka télé, wagga kamfanin nan ne na Sahelcom a cikin ƙasarmu Nijar, wanda suka dafa ma wannan kokowa ta ministre. Ga tsohon maire nan na Bada Gishiri da shi da ɗan baba président na Hamidin groupe na Hamidin Mai Dare, ga su nan tsaye sun zo wurin ba da wannan kofi da za a ba Bello Ila a cikin wannan haɗuwar kokowa da aka yi a nan cikin birnin Tawa. Kuna kallon Bello Ila nan, za a ba shi wannan tukuici na wannan ƙoƙari da ya yi, jan ƙoƙari da ya yi a cikin wannan lokaci da ake neman Tawa ta samu wannan kofi. Babu shakka wannan kofi ya samu kira. Ga gwamnan jiha nan zai ba Mati Sule Guga nashi enveloppe wanda a ɗauke da zunzurutun kuɗi 750 000, jaka 750, ga su nan. Haka ne. To sai kuma ministre Sidi Muhammad, gashi nan shina ba Bello Ila nashi tukuici shi ma, gashi nan kuna kallo. Haka ne abu shike, mai rabo abu shi ga samu ne. Ga babban kohin nan kuma za a gama da shi bayan 'yan miliyan. Haka ne, lalle Bello Ila dole na Tawa ta ce an yi maka gafarar zunubai sai in ka sake ɗaukar wasu. Bello Ila gashi nan ana photo de famille. Haka ne. Ga gwamnan jiha nan shi ma tau, Bello Ila gashi nan ya miƙa ma Adaye wannan babban kohi. Haka ne, shi kuma Adaye ya miƙa ma président Sha'aibu Dodo ya ce ni ma ku bari in riƙa. Gashi nan Sha'aibu Dodo shina sansanawa. La akbar, haka ne. To gashi nan Bello Ila ya cira, gashi nan dabra Ufana Musa, président na FENILUT na wannan lokaci da muke ciki. Haka ne abu shike. Tau, ga Bello Ila nan dai ya yi tsaye, ana hawa da jidda tutar ƙasa. Haka ne, kuna kallo jama'a, ku diba wadda aka zuha. Duk abin da haga aiki na mutum nashi na, ku diba wadda ka san waɗanda sun ka hito da cikin kaburbura, shi kuma wurin neman kuɗi na an ka zo. La akabar. Ga Mati Sule nan, ga Bello Ila nan, zarumi abokin tahiya. Bello Ila ba, lalle ka hidda ma 'yan Tawa baƙin ciki da wannan gungurmin tansiyo a cikin wannan kokowa. An ɗauke wancan kohi na biyun ga. To in ba da yake an gama da mai yaƙin Badar ba, Ila shi ga zuwa yaƙin Badar. Haka ne. To Allah shi kama. A hina ana sauke drapeau na ƙasa. Haka ne. Wanga Colonel Abdulrahman gashi nan ya ƙame ya bushe. La akabar. Kaga manyan manyan ma'aikata na ƙasanmu waɗanda ke taimakon ƙasa. Abdulrahman gashi nan. La akabar, Allah shi kiyaye ka.